Uban mutum a gidan nan sai an fito min da waya na kutuman bura uba. Lalle za ku ga bura uba a gidan.
Wani take-taken ki, na san abin da kike yi. Na san abin da kike a cikin gidan nan. Duk wani kulumboto da wani kirsa da wani abu da kike yi, na san shi a gidan nan. Wallahi kuma mutum idan ya sa wasa sai na sai ta zama sa a cikin gidan nan wallahi.
Hajiya, wai me ya faru ne ke ta faɗa wani baƙaƙen magana?
Wani irin me ya faru? Ke kika fi kowa sanin abin da ya faru ya kawo ni gurin ki. Ehe, ke kika fi kowa sani.
Ni fa yanzu wallahi ban gane abin da ke nufi.
Eh, na ku za ki gane, kin je kin samu Alhaji kin ce masa ba a biya kuɗin makarantar yarki ba. Kuma ke kanki kin san cewa ni ɗana namiji ne, makarantar ya mace wata makaranta ne? Makarantar ki ta gama makaranta kawai ta tafi kicin. Shi ne makarantar ta. Ta je ta yi abinci. Da kike wani zance. To wallahi ki kiyaye ni, in ba haka ba Allah kina so ki haɗa kafaɗa ki wai da ni a cikin gidan nan ko? To za ki gane kuranki.
Ya sarki Hajiya. Ki haƙuri, kwantar da hankali. In dai ni Hajiya Hafsa ni kike magana akan karatun ƴata, wallahi daga yau ta daina zuwa makaranta. Fata na Allah ya ba mahaifinta lafiya ya ji sauƙi. Ya kama hannunta da kanshi ya je ya canza mata makaranta ya kai ta duk inda yake so ta yi karatu da kanshi. Amma ki yi haƙuri, ba za ta sake zuwa makaranta ba, kwantar da hankali.
To wallahi na dai gaya miki. Na fuka.
Gaskiya Maltina da daɗi. Ikon Allah. Wata ma tana da mai siya mata sai mu gan shi. Musamman ma ɗan sanyi-sanyin nan daɗi yake mun fa.
Duk tsiya dai da kuɗin haram aka sai Maltina. Ba da kuɗin halak aka siya ba. Mutum ya isa ya faɗi ta da wa yake.
Ga dai Maltina kuma ba mai sha. Sai ni kaɗai da na siyo abuna.
Wallahi mutum ya isa ya kama suna. Da ganin bai ci na kija ba. Mara mu halak muke ci. A ji a nemo mana halak mu ci. Ba da kuɗin bariki muke cin abinci ba.
Gaskiya akwai matsala. Idan kuma muka bari hakan ta ci gaba da faruwa, gaskiya akwai damuwa, saboda ban ga wani dalili da za mu dinga bari ana fifita damuwarmu kuma har mu ba da goyon baya akan damuwar mahaifinmu ba.
Gaskiya ne, bai kamata ba. Ni kaina abin da na duba na gani shine duk yadda ake son mahaifi ya kyautata wa 'ya'yansa, mahaifin ya mana duk wani gata da ake buƙata ya nuna mana. Kaga bai kamata mu tafi mu bar shi ba mu saboda buƙatar mu.
To wannan ai matsala ka san daga ina take, daga wajen mahaifiyarmu ce. Kuma ni abin da yake ɗaure min kai shine mun yi magana da likitan nan ta fahimta ya ce a fita da mahaifinmu ƙasar waje, ya za a yi mu da lafiyarmu kuma a riƙa cewa mu za a fita ƙasar waje? To bari in gaya maka gaskiya kuma in baka shawara, ni ka gani ba na jiran dukiyarsa, ba wani wanda ya san wahalar da ya sha ya nemi kuɗinsa, karatu ya samu kuɗin, ba karatu ya yi mai zurfi ba kuma ya tara kuɗinsa. Don me za a ce sai mun je ƙasar waje shi kenan, shi kuma gashi shi da ya nemi kuɗinsa? Ka gani wallahi ba na cikin wannan tafiya.
Gaskiya ne wannan, kawai maganar fitan nan namu waje mu daƙile ta. Mu sanya za a fitar da mahaifinmu har zuwa lokacin da zai samu lafiya.
Ai maganar daƙilewa ma ta zama dole saboda ba yadda za a yi shi da kuɗinsa mu kuma da fita ƙasar waje.
Gaskiya ne.
To.
Wallahi kar ki ƙara nuna ni. Kar ki ƙara nuna ɗan yatsa, mutsiyacin duka zan miki a gidan nan, duk abin da kuke yi kallon ku nake ina Banza ai ƙananan marasa mutunci.
To ba sai ki kalle mu ba,
Duro, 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 duro. Zo, zo, zuwa nan, zuwa nan, zuwa nan, zuwa nan. Kwagiri kafa girji, kwagiri kafa girji ta nan.
Ya
Na baki wannan ba za ta nika shi kaman kuli kuli ba, ba kai muku da ba o. Allah ba ki haƙuri o.
Na gyara miki zama.
Allah ba ki haƙuri o. Ki ba hankali o, ki kalle shi ba ki gani ba. Kaya guda ne nan. La, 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 la. Tunda kun yi fada ko, wannan gidan na ko, kuɗin ku ta karu. Lalle, lalle sai kin kara kuɗi a nan. Ai wannan abu da kuka yi ni kun burge ni. Tunda kaida ta gidan nan an yi fada sai an biya kuɗi. Kuma kuna bani kuɗi ku kuma ci gaba da fadan ku. In na kuma wai ko ku kuma karɓa kuɗi. Ai kari ne wo. Sai dai ki ba hankali, wannan kuma di gari guda ne wo. Ki ba hankali za ta daka ki wo.
Sai ka faɗa masu zaman kansu.
Sai ki gaya ki ma naki ki ba ki. Ke, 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 kar ki buga ni ba wo, bugu na bugu 10 ne ba wo. Kuɗi za ki kara, wa ka kuɗin ki. Kuɗin ki ta karu.
Ba ni da shi.
Kuna bin bashi, sai mu bi ki bashi.
Ba zan bayar ba kuma daga yau duk wanda ya ƙara shiga sabgata ko ta mahaifiyata a gidan nan, wallahi na daina ƙyale mata, dukan tsiya zan wa mata a gidan nan. Kuma ko kai ka shiga sabgata yanzu ba zan ƙyale.
Ni da kaina.
Eh, kai.
Ah, sunan wani gari wa shi gujungu. Ah. To ke mace ne wo, amma dole ki kara kuɗi wo. Tun da fadan nan ba za a biya ni ba. Kowace ta yi na ke buna. Buna! Ki ma ya haka tafi.
Na kin tsaya wallahi da kin
Tafi, tafi, sunan wani gari wa shi ringin, tafi. Ah, wannan kuna miji samu Allah ya daga shi sai ya buga shi da kasa. Wannan abu tsoro ne. Ni da kai na tsoron shi na ci. Allah ya taimake ni, Allah ya ƙwace ni, kuturu bara na ci kuturu bara ne na.
Wani irin abu ne wannan? Haba dan Allah. Ya za a yi min haka?
Lafiya mama, me yake faruwa?
Yo, me yake faruwa? Wannan magana bizar ta kuma na. Shi da yake so mai bizar nan shi yake so wanki hula ya kai mu dare.
Ko me ya faru kuma?
Zancen biza na gaya muku na tafiya.
Mama, banda a ni a nawa shawarar ai bai kamata a ce mun zo an fara maganar bizan mu ko kuma ana yin maganar bizan mu ba. Saboda maganar mutanen gari za a dinga magana cewa ya mahaifinmu bai da lafiya, mu kuma ana ta ƙoƙarin fita da mu ƙasar waje ko kuma mun fita ƙasar waje.
Au.
Ni a gani na kamata ya mu fara mai da hankalinmu wajen samun lafiyar shi.
Eh, haka ne, tunda kuna ɗaukar huɗubar mutanen gari ko? Yanzu mutum huɗubar da ake yi na mutanen gari shi kuke ɗauka ko? To ni ai wannan abin da nake yi akan ku nake yi saboda inganta rayuwarku. Kun dai san yanzu a yau ɗin nan mahaifinku ya faɗi mutu, kuma ba abin da kuka tanada, ko ba haka ba ne? To don haka duk abin da kuke so sai ku je ku sai tattara in watsar da lamarin ku. Tunda ni wannan abin da nake fitar nan da za ku je ku inganta rayuwarku, ku inganta kanku.
Ni a gani na ko kina yi akan mu ai babu wani matsala insha Allah. Kwantar da hankalin ki dai mu samu mu fara.
Dama na riga na san kai ɗin na kafirin taurin kan tsiya ne da kai, kai ma yanzu kana biye masa. Duk abin da nake muku ba shi kuke gani ba, to shi kenan.
Kana ji yaya? Dole fa sai kai wa mama uzuri. Saboda ni gaskiya tunani na duk yadda aka yi kakannin mu ba masu kuɗi ba ne ba. Kaga mama kuwa yana da kyau ta jajirce kai a koma gidan jiya.
Zan make ka. Muna da rufin asiri.
To mama ne kike
Muna da rufin asiri. Ya za ka ce me nake nema?
No wanda na gama maka kika bari in je wurin
To ka gani.
Au.
To in ba haka ba.
Duk tsiyar ku da ni na haife ku. Ba kuma yadda za ku yi da ni. Ni ce dai na haife ku. In ma talaka talau ɗin ne a ciki na kuka fito.
Ki bari dai za mu shiga rana zafi inuwa ƙuna mu nemi namu ba na mahaifin mu ba mama. Ya haƙuri.
Kun ba su tafiya wajen? Allah sai kun je. Allah sai kun je, na gaya muku ba ku isa ba, wallahi sai kun je ƙasar waje kun yi karatu.
Haya kama da suke zuwa su zama ɗan shaye-shayen suka.
In kun ga dama kuka sa kanku ba? In kun ga dama kuka sa kanku ku je ku zama ƴan shaye-shayen ku kuka sani.
Ina ba ki haƙuri ba, bari zo in ba ki ruwan sanyi.
A wadda za su iya cewa kuma zama 'yan shaye-shayen ba.
Kai? Haba samari. Yanzu kai da hankalinka da komai ka shigo cikin gidan rabi tsirara rabi riga. Iyalina ne fa a nan. Amma ka shigo a irin wani kuma kana fito kuma dan anniya. Nan fa zaman da muke a zama a arewa muke ba a kudu muke ba. Ka kula da irin shigar da zaka dinga. Ka saka riga mai kamala. Kai maka bi duwa a jikinka.
Kai da Allah dakata da ciki. Ya za yi wai biyan kuɗi kake biya nake yi. Ni za ka sa doka a gidan nan ka ce wai lalle sai yadda yana ma yadda kake so? Ƙarya ne wallahi. Na bi ka muhimmanci a gidan nan.
Zo ka ce min wai sai na biya. Nan fa kuɗin gwana ma nake ƙara me fa. Zo ka ce min wani wai ka samun dokar cewa wai sai ni a ba ƙarya kake. Baka ja mutuncinka ba zan ganka da mutunci ne. Waye kai? Ko duk gidan nan akwai wanda ya sai samun doka ne? Babu. Wanda ya samun doka ga ɗaki na biya nake ko wanda ya isa ya samu. To mai gidan ma bai isa ya samun doka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kyauta.
Yaya? Me kake ana har yanzu baka zo ka kwanta ba?
Wallahi al'amuran Umma ne suke bani mamaki. Wai me Umma take nema a duniyar nan wanda bata samu ba ne? Me yasa Umma take kawo ma Abba mutuwa akai-akai ne? Me yasa take fifita rayuwarmu fiye da rayuwar Abba? Wannan ba komai ba ne fa illa son zuciya.
Kai, ka san me nake tunani ne? Umma fa tana ta'ammali da malamai ne suna gaya mata abin da ba shi kenan ba. Kuma mu ba haka Abba ya ce mana ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In dai haka ne lalle Umma ta tabbata a cikin kuskure. Ba damuwa, mu je mu kwanta.
Jikinka nan gidanmu ne, gidan ubana ne, ba wanda ya isa ya takura min a cikin gidan nan.
To wai ni kin san menene yake ban mamaki?
Ka ga dakata dai kawai, zo mu shiga daga ciki.
Ba na son
Kai kai kai. Kai. Me zan gani? Ina za ku shiga?
Ke me ruwanki? Me ruwanki da inda zan shiga?
Amma fa ki tuna fa ni matan babanki ne fa.
Wannan kuma ba.
Ni fa uwarki ce fa. Ha'a. Har ciki ma za ku shiga?
Kin riga kin fara takurawa rayuwata, kin baki ji kashedin da baba ya miki ba a kaina ko? Baki ji ba ko?
Ga abin da nake gani.
Salamu alaikum.
Ina da ɗaki da za mu je mu abin nan.
Wa alaikum salam. Cewa Allah san da zuwa.
Yawa Umma. Aisha.
Me?
Me wannan mutumin yake yi a gidan nan?
Ban sani ba.
Yanzu nan ya shigo gidan nan suke son su shiga ɗaki shi da Aisha.
To wannan da kike ganin shi gidanmu ɗaya da shi tantirin ɗan iska ne. Har dadiro ne da shi a gidanmu.
Subhanallah.
Yau ma dai ki adana gulmaki wannan bata samu shiga ba.
Ke?
Daduro.
Ke?
Wallahi dadiro, sundiƙiyar dadiro ma gare shi a ga ɗakin mu ga nan.
To idan ma kin gidan ki raba ni da su ne baki isa ba.
Aisha.
Salamu alaikum.
Alhamdulillah. Komai yayi daidai.
Ba san da zuwa.
Alhamdulillah. San da zuwa.
Sannu da zuwa.
Ya na gan ku tarko tarko, menene ke faruwa?
Wallahi in gaya baka malam. Yanzu nan yarinya nan take son ta shiga da wannan yaron dan iska na cikin ɗaki. Gwara da Allah ya kawo ka. Gwara da Allah ya kawo ka in gaya ma.
Me ya kaki nan? Ke ce ƴar koren nata ko?
A'a wallahi baba, wannan da kake ganin shi, wannan wallahi baba tantirin ɗan iska ne, har dadiro ne da shi a gidanmu wallahi.
Ah, ikon Allah.
Ke! Ba na son maganar banza.
Wallahi baba, Aisha.
Ke ma shiru da bakinki.
Malam, malam, haba malam.
Munafuka annamimiya. Dama munafunci ne ke kaki ko?
Ki haƙuri.
Aisha ki gaya masa wallahi baba ni ɗan.
Ba abin da zan gaya mishi tsohuwar munafuka kin kuma kun so gulmar ki kin zo zaki zo ki ƙara juye min a gida.
Ka gani ba? Malam yanzu tana
Tafi ki da kwandon bala'i kana kan zamaniyar mata.
Dama ina roƙon Allah, ina roƙon Allah ya bayyana min irin ku munafukai. To gashi ko Allah ya bayyana ni.
Shi to
ƙawarta ce fa.
Ni ba abin da ya haɗa ni da ita munafuka ce.
tambaye shi wallahi ya san ni gidanmu ɗaya da shi wallahi Allah
Ana na san
Kusu ba kusu ba ba inda ta sani ba inda ta sani
har
munafuka
ba da yawon
dadiro ne da
banza munafuka wofi.
munafurci.
Wallahi ƙarya take baba.
Ke!
Makarantar mu ɗaya an ma kore ta daga makarantar.
Daga yau sai yau, tunda wannan dillaliyar ku ce ta munafunci, ku ƴan koranta ne kuma ta naɗa ku. To idan na sake ganin ki a gidan nan, za ki ci ko balan ubanki.
wallahi.
Malam ƙawarta ce fa.
Ni ba ƙawata bace ba, ba
Mutuniyar banza.
Ƙawarta ce fa.
ƙawata bace ba.
Au, ai dama za ki iya shirya wannan sharrin ki ce ƙawarta ce.
Kuma baba dan aji ƙarya take yi baba. Baba dan makarantar mu ne fa, lesson fa ya zo ya biya mini fa.
Kwarai kuwa.
Lesson yake zuwa yake biya min fa.
Allah dai ya shirye.
Kwarai da gaske, ƙwarai, ƙwarai.
Wallahi ba makarantar mu ɗaya da shi ba.
Za ki fita daga cikin gidan nan.
Malam, dan Allah ka ba a hankali dan Allah.
Don za ki fita daga cikin gidan nan don gwafalan ubanki, ko kuma sai na ci ubanki a gidan nan.
Sai ka karya kafan
Zo ki wuce, zo ki wuce.
In ringa jin duka.
munafurci tukunna.
Dan banza kai
Na ga ta inda za ta zo tukunna.
Malam, girman ka bai dace ka ba.
kina tafiya kaman abun nan. Me?
Haba malam.
Me?
Tsohuwar
Me?
To ni dai gashi nan dai kun ku karata nan sai ku ci ku gashe a nan gurin.
munafuka, ki adana gulmar yau dai baki samu guri ba.
A karata nan.
Ha, ho.
Wallahi. A dai karata.
Ke ki yi ki fita, billahi lazi idan na zo na riske ki a nan wurin za ki ci kwabalan ubanki. Banza masharranciya munafuka, wato an hada baki da ke kira zuwa kira kawo munafunci na ƙarya da sharhi ko? To ƙarya kuke da ke da dillaliyar taki, wallahi ƙarya kuke. Ke kuma Hauwa, billahi lazi la ilaha illa huwa, ki shiga sai ta yanki. Wannan yarinya kin sa mata ido masharranciya ya sharri, ke kenan da ya sharri, ke kenan sharri. Yaro, tun da yarinya 'yan makarantar ku ce kuma kuna ta da ita.
A muna mutunci.
Kaji ko? Ku ci gaba da ta'amula.
Baba, lesin fa yake biya mun fa, amma munafurci shine suke kawo gulma.
Na sani, na sani, na sani. Ita kuma wannan mai ruwan kulbas, wannan mai ruwan kulbas shine ta zo za ta ci gaba da cewa wai ai shi wai ka gani horo kenan.
Ita wannan
Wannan munafuka Hauwa ita ce ta haɗa baki da wannan yarinyar, wannan yarinyar kawar wacce ake take ci a kawarki ce, kawarki ce.
Duk ita take zuwa take kawo mata gulma da munafurci.
Wai daman ita wannan kulbas kawarki ce?
Baba, munafuka ce kawai.
A can makarantar ma ko?
Makarantar ma ba ta da aiki sai dai munafurci.
A munafuka ce. A yanzu ma haka ma an kore ta baba.
Ka ga yaro, ba wani abun nan, kaji ko?
An kore ta ma daga makaranta.
Duk sanda za ku hira ku zo nan da ɗaki nan, daman ɗakin ta ne. Ku zauna a ciki.
Lesin ma fa baba yake biya mini, ba fa wani hira muke.
To Allah duk ba shi ba wannan lesin din, ƙyale shi wannan lesin din, ƙyale shi. Ku ci gaba da hira ku. Eh, ku ci gaba da yin hira ku.
To baba na ce ga dan wannan.
Eh, eh. A yaro, irin wannan abun ƙoƙari haka.
A wai a dan sai ko da ruwa ne haka.
To, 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 Allah shi albarka.
Abun nan.
Allah yaro, kana jin abin da zan gaya maka?
Na.
Ku ci gaba da soyayya.
To baba.
Kuma ka zauna, ku shiga ɗaki ku zauna. Duk lokacin da ya ga dama zai fito, ni dai ina waje.
Ai da baba ta bata masa rai zai tafi.
Ka ji ko? A'a, ina, ya haƙuri, ya haƙuri yaro. Ku shiga ciki, ku shiga ciki. Ai ta hira, ku yi ta hira ku. Ku yi ta hira ku. Munafuka, saura in jikin fito kin sa musu baki. Wallahi ranki sai ya ɓaci, Hauwa. Kar ki yadda ki fito ki sa musu baki. Wallahi idan kika sa musu baki ranki zai ɓaci. Ki ƙyale yarinya da yaro su sha'anin su, su sharholiyar su, ba wani wanda ya sai hana su. Eh, yaro ku ci gaba da hira ku, kaji ko? Ina waje idan kun gama ina waje. Eh, yawa Aisha.
Wai kai ta buɗe ruwa ma babu ruwa a ciki ga baki ɗaya saboda Allah babu abin ruwa. Aisha, lafiya?
Kawai ki fita daga sabgata, abin da zan gaya miki kenan, na riga na gaya miki, kar ki ƙara shiga sabgata.
Me yayi zafi haka shi ba wuta ba in Aisha? Dan ina dai baki dan shawarwari saboda Allah ki tuna fa ke ƴata ce fa, ko dan ban haifa ba ne. Amma duk da haka ai na haife ki ko Aisha? Dan Allah dan
Ni ba ki haife ni ba, inda kin haife ni ai da kin isa ki haife ni da kin haifan min ƙani ai.
Oh, ikon Allah. Amma dai kin san dai dole in dinga baki shawara da duk wa'insu abin da kike ake ka korafi akan ki daga waje ga yara mutane makarantu a dinga magana akan ki yana da daɗi Aisha.
Ni dai na riga na gaya miki duk wannan gulma ba za ta kai muku ba gabaki ɗayan ku, daga ke har munafukar da take kaya miki ƙara.
Oh. Oh, Allah dai ishirye ki. Allah ishirye ki daga ki har mahaifin naki. Bai ka ji yarinya ji inda so ta tsaya kusa da ni ina matan baban nata ko ma irin ma alaman kunya ma babu. Allah dai shirye ki. Allah ya kyauta. Ina ma ruwa nake nema in ɗanyi.
Ba haka muka da ke ba. Shi ya hayaki ya fita, kuɗi ya fita. Nan daki za ki sha ta baki ba waje ba. In ki buɗe hayaki zai bata mun tantin gidana wa. Za ki kara kuɗi ba o. Za ki kara kuɗi ba o. Ta karu kuɗi.
Amma kai baka da mutunci wallahi.
Ba da mutunci.
Wallahi baka da mutunci. Duk abin da nake ma baka gani ko?
Wancan daban wannan daban.
In zo ina shan sigari?
Ni ma kuɗi ya kawo mu o.
Ba biyan kuɗi nake ba, kyauta kake bani.
Yanzu kuma kuɗi wancan daban wannan.
Bayan abin da nake baka sai na ƙara ma, saboda baka da mutunci.
Ta karu kin sha wace ki sha taba gidana.
Ka fi ka iskanci ba.
Ta yi iskanci.
Kai?
Ke kake ga mugunan banza fa, kake gani soho.
An gaya ma maganar banza.
Uku sau uku. Shida. Kai, ki ba hankali fa. Da kuɗi na karuwa. Ba zuwa suna yi gaba.
Kai.
Daya. Hayaki biyu kenan.
Kai dan iska ne ni fa.
Kai dan iska.
Dan iska.
Wanki nake. Ah. Kin ci baya nawa? Kin ci baya nawa?
Kashe ka anan kawai kai. Kai ka san ni kuwa?
Ki kashe ni?
Kai.
Wannan kai ya sa kin tabo bala'i da kai shi yanzu. Kara kuɗi. Kara kuɗi. Kake kashe ni kan sakan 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 dan iska. Ki dan iska ne Allah ya cinye mana. Eh. Kai da.
Haka.
Ba fa tsoron kina ji baba o. Kaki kani zuwa wani abu da kwaki da kafi na fa o. Da kafi na fa o. Da kinki ni. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah.
Hajiya, bai kamata a ce wannan hujjar ta sa Amira ta daina zuwa makaranta ba. Duba da irin darajar da aka da ita, kuma hakan ma ai zai zama kamar abin kunya a wajensa.
Haka ne Salman, na san kana tausayin mahaifinku. Amma kuma bai kamata mu fifita bukatunmu da na 'ya'yanmu a kan mijinmu ba. Kawai yadda abin da za a yi, ni yanzu gani nake mu haƙura da karatun 'ya'yan nan, tunda dai karatun 'ya mace bai wajabta sosai fiye da na ɗa namiji ba.
Wato Hajiya, duk wani karatu yana da muhimmanci a rayuwarmu ta 'yan adam, walau na ɗa namiji ko na 'ya mace. Kuma yanzu idan kin kula da abubuwan da suke faruwa, yawancin fa maza fa sun fi son macen da za ta iya kula musu da 'ya'yansu bayan sun dawo daga makaranta, ma'ana wadda za ta dinga musu lesson. Saboda haka ina tunanin hakan shi ya fi dacewa.
Haka ne, amma ina gani kamar mutanen gari za su sa mana ido su riƙa ganin mun fifita bukatun 'ya'yanmu fiye da namijinmu, duba da irin halin da yake ciki.
Wannan Hajiya, kina magana akan mutanen gari ne, wannan abubuwan ba waɗansu abu ba ne da ya kamata mu kai hankalinmu. Abin da ya kamata mu kula guda ɗaya ne, maganar karatunsu. Kuma insha Allahu na miki alƙawari zan je in sami principal ɗinsu, ni na alƙawari zan ɗauki nauyin karatunsu insha Allah.
To shikenan, amma dai duk da haka Salman, ka je ka yi shawara da mahaifiyarka, saboda ka san halin da ake ciki, ba na son abin da zai je ya zo.
Insha Allah za ta amince, kin ga Amira ƙanwata ce kamar yadda Salim shi ma ƙanina ne.
To shikenan, Allah ya bar zumunci, na gode.
Mara mutunci, ni za ki raina hankali, ni za ki ci amana ta, amana ta za ki ci, kai ni za ki ci amana, in zo in biya mana kuɗin ɗaki saboda rashin mutunci, in biya miki kuɗin gida, in biya miki kuɗin ɗaki, komai ina miki, sutura, ci da sha da komai, amma ki kawo min ƙato cikin ɗaki na saboda rashin mutunci. Kina a gaban ki wannan ɗan nyamara ɗan yarba wannan yake gaya mana magana akan kuɗi, amma haka nake komai nake miki saboda rayin mutunci, saboda ni baki ɗauke ni komai ba, saboda cin amana. To wallahi yau sai kin bar gidan nan.
Baban nan Kuros ta ba da kudunta. Haka ne fa o, baban nan ta kulele. Ta uban nan Dino ta biya, Amadudu ta biya. Mamuda Mishayi an bi ta bashi.
Ha, barka da.
Da Allah kin ji an bato, ashe kin ji magana na cikin gida.
Ya ina ciki ne, ina jin ka.
Baba sai wani a.
Ɗan Yarbawa.
Da ka Allah sai ka kanki.
Daga Allah saka kana.
Malam mai ta annabi, Ustaz mai ta annabi, ba ni kuɗin ki o. Masha Allah.
Eh, ina ta maka addu'a.
Eh.
Eh, ina ta maka addu'a. Allah ya karo.
Amin da ni.
Eh, Allah ya karo.
Eh.
Masha Allah.
Fito.
Eh. Ustaz Ila zaka saka.
Ustaz Ila.
Ila, Ustaz Ila mai gida.
Na gane ba haka ne fa o.
Eh, Ustaz Ila mai gida.
Esan.
Masha Allah.
Eh.
Tafi abunki o, tafi daki shafaci.
Yawa to shi.
Yawa to ga.
Eh.
Dama ba abi na ai.
Eh, da mu na san wancan duka.
Yawwa.
Na turo an karɓa.
Yawwa, yawwa.
Haka ne o. A ji a shafaci, a ji a shafaci.
Yawwa, to masha Allah.
Eh. Gayuwanku banku. Ku kici ku kisha, kuɗin ku ku narke shi a kanku. Gayu waki baki, gayu salamu alaikum. Ku kici ku kisha, kanku ya koma baki. Kaga na J Brown, kaga na Bobby Brown.
Ni matsala ta da kai, kirarin da kake mun ne dole sai na baka na kwana.
Haka ah.
Wannan.
Mun gode sai o, Allah ji wanki da banki o.
Ka ciwo min da kwalin sigari guda ɗaya yau saboda yau ba zan fita ba.
Akwai uban uban siyan kawo dan waje zan kawo miki o. Kuka cinikin na zo ne, kuka cinikin jariri o. Fitina waki baki o. Rigima salamu alaikum o. Mamu kuɗin ki o. Yaro bisan da sai ta taka. Ta shaka ninki da mata.
Nan da ni ma na da dama da na dalle gaskiya duruwa.
Na, ai wallahi baka isa ba. Na ce baka isa ka riƙe gida ba. Baka isa ba ko da wasa a cikin gidan nan. Baka isa ka riƙe gida ba. Wato farin haƙorin zaki ne yake burge ka. Saboda daga ka kai hannunka kan dadashinsa, wallahi sai ka gane kuranka.
Amma mama, menene aibin da na ɗauki nauyin karatun Amira? Ai gan nake da Amira da Salim duk ƙannena ne. Kuma idan na ɗauki nauyin sa, mama ki duba ma kuɗin nawa ne da ba zan iya biya ba.
To ba zai yiwu ba. Kuma mun riga mun yi magana da Yarima Adam. Biza ku ta riga ta fito. Tuni za ku tsallake, za ku bar ƙasar nan, za ku fita waje can karatu. Jibi jibin nan. In Allah ya yarda. Eh, shashashan banza, shashashan wofi. Wanda kake wani abin nan sai ka ce an gaya maka kishiya wata abar amana ce? Har da kake gani can aka gaya maka cewa kishiya za ka har za ka yarda da lamarinta har ta baka amana? Har da wani za ka ɗauki yarta ka saka ta a makaranta? To ka kiyaye ni, ba zai yiwu ba. Tafiya kuma za ku yi. Kalle ni da kyau, baka isa ba. Ko da wasa. Kan da ka so ka ƙara wannan zancen.
Abin da yasa na kirawo ki, nasiha zan miki, ki kaɗa kunnen ki ji abin da zan gaya miki. Kin san irin halin da muke zaune a cikin gidan nan. To kada ki dakata wani ko ki kalli wani. Ki kare mutunci. Ki kare mana mutuncin mu. Duk wani shirme da za su yi, babu ruwanki da su. Zaman ki lafiya shi ne kwanciyar hankalinmu. Amma fa ki sani, mutukar kin jawo magana, kin jawo abin faɗa, ba fa kanki kika jawo ba, mu kika jawo, tunda mu ne iyayenki. Ki wa Allah, ki wa Annabi, ki hatara, ki kula da wannan rayuwar da muke ciki. Kuma kullum ki ci gaba da yin addu'a, Allah ya kawo mana canji, domin zaman da muke ciki zama ne na takura. In Allah yarda, sannan a hankali Allah zai hore mana yadda zan bar gidan nan, ko mu samu na kanmu, ko mu canja wani gida. Kin gane Zainab? Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Na gode miki Zainab.
Na gode, insha Allah kuma zan kare mutunci na kamar yadda ka min nasiha. Kuma ku taya ni da addu'a. Insha Allah zan kiyaye da abin da ba kwa so game da kaina.
Shikenan. Na gode. Sai ki koma ciki.
Ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. Allah! Allah! Allah!
Ganin shi ne zai cire min nama, yana gani na sai ya bige da rawa.
Asirru, eh asirru. Masha Allah.
Aikin banza. Ni fa wallahi dama ban yarda da ustazan nan ba, duk yawanci ustazan nan yan iska ne. Sai dai kullum ki gan shi akan da duma yana wani lazimi yana wani jan carbi shi na Allah.
Wato wannan yana cikin cika cikin motsa jiki. Eh, Allah. Masha Allah. Masha Allah. Asirru. Asirru. Masha Allah. Asirru. Asirru, asirru. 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 Hai. Hai, hai.
Dama na ce Hajiya, dukiyar nan tun da dai ta Alhaji ce, me zai hana ki yi haƙuri ki fito da kuɗin nan a kai Alhaji waje a nema mishi lafiya? Saboda wannan fa shine za mu samu nutsuwa mu ma a tare da mu ba. Garkuwa ne a gurin mu Alhaji.
Ke Hajiya Hafsa, kwandala ba za a ci ya fita da wani Alhaji waje ba. Kin ji ko? Saboda wannan kuɗi lokacin da muka tara shi ba wani abu kuma ba wanda ya san lokacin da aka yi. Kuma ni ƴaƴana maza ne, wahalar ɗa namiji kuma ke kanki kin san ta fita kowanne wahala, wahalar ƴaƴa maza. Shikenan sai ki zo ki gaya miki cewa na ɗauki kuɗi a je a kai Alhaji wani guri? Ko ba za a ɗauki Alhaji a kai shi wani guri ba, likitocin da suke nan suke amfani suke ya isa sai an kai shi wani waje?
Eh? Hajiya, wallahi ni da kika ganni nan Wallahi dukiya Alhaji ba ta gabana. Ni duk ba wannan ne damuwata ba. Ni yau samun lafiyar Alhaji a rayuwar nan wallahi shine farin ciki ne. Kuma ina ga duk wani wanda yake zagaye da Alhaji wannan rashin lafiyar tashi matsala ce, amma yau in aka ce ya samu lafiya kin ga an samu maslaha ga duk wanda yake tare da shi, shi yasa na faɗa.
Lallai kuwa. Sannu Hajiya Talatu. Ta Sadi. Mai gwanjo. Sannu. Iya yi da shishigi. Shi da kika so nan kike min yanzu a nan gurin.
Hajiya. Eh? Haba Hajiya. Wace ni? Ai ban kai wannan matsayin ba. Iyayen fa Alhaji ne kika faɗa. Ke ma fa surukanki ne. Iyayen miji fa iyayenka ne Hajiya.
Amma dai kin san bayan gidan nan ba ke kaɗai bace da shi ko? Tunda kowa a cikin gidan nan kuɗin haya yake biya.
Wai wannan yarinya me take nufi da ni a gidan nan ne wai? Ki shiga hankalin ki fita hanya ta, kin ji ina gaya miki ko?
In ban fita ba.
Ni ki fita hanya ta, ni ba tsara yin ki bace. Banda mara kuyan yarinya kamar wannan na haifi kin ga ma kina rashin kunya a cikin gida? Ki fita hanya ta na gaya miki.
Ni in ba za ki shiga ba ki ban ware in shiga.
Sai ki zo ki shiga tunda kin ɗoro bayan gidan a gadon bayan ki kin taho da shi gidan nan.
Ta ƴar jaraba ce ai. Wanda wannan yarin da rashin kunya yadda na haifa, na haife ki na juya. Ki na miki ta ki na miki shi mutane ki takura mutane a cikin gida.
To da na ishi mutanen sai aka yaya.
Eh? To ki saurara, wallahi ni ba tsara yin ki bace.
Lafiya gidan
Wallahi ni ba tsara ki na miki ta ki na miki shi mutane ki takura mutane a cikin gida.
To da na ishi mutanen sai aka yaya.
Eh? To ki saurara, wallahi ni ba tsara yin ki bace.
Me yake faruwa?
Banda ƴan masifaffe yarinya da jaraba wai kamar wannan yarinyar, kamar wannan ta dinga nuna ta dinga ci min kashi a kai gidan nan, kamar wannan yarinyar.
Ya aka yi, me yake faruwa?
To da ke kaɗai aka kika ya uwa ta sa a ni ce ina jin
Eh?
Malam ka taso ka raba su mana.
ina
A kin bani dama?
Ina so in
Ai kin bani dama ai shikenan. Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Ah, subhanallah.
Uwa ta sa a rinki
Subhanallah, lafiya?
Masha Masha Allah.
dukanta.
Masha Allah.
Ban ake da kuma tukunna sai kin da ku.
Masha Allah. Masha Allah.
In ƙara jin ki daga yau wallahi.
Wallahi wallahi tun da kuka taɓa ni kun taɓa bala'i yau a cikin gidan Allah da
Kaɗan kika gani. Kaɗan kika gani. Kaɗan kika
Masha Allah.
ɗauki ka.
gani a gidan nan.
Masha Allah.
Ha kawai.
Masha Allah. Masha Allah.
Kuma za ki fito.
Masha Allah.
Za ki
Kai kai kai. Masha Allah. Kai.
Sumayya,
Barka da.
to ya jin daɗi.
Wallahi mun gode Allah.
Da fatan dai babu wata matsala.
Ba komai.
Alhamdulillah. Sai kika ji zuwa na kwatsam.
Wallahi.
Kisa abu ne gaba ɗaya rayuwata na tattara na miƙa miki. Idan ban ganki ba na jin daɗi. Kin ga ba yau muka da ke zan zo ba akan sai gobe ne ba ina jin ko jibi amma ba zan iya ba.
Haka ne. Gaskiya ne.
Ga dai abubuwa suna ta matsowa. Ni yanzu ba ni da burin da ya wuce in ga an tattaro ɗan kayayyakin nan na gida na daina ganin su a cikin gidanmu an tattaro an kawo su. Shine zan tabbatar da cewa ciniki ya faɗa.
Gaskiya ne.
Eh?
Ni ɗin ma haka ne a garin mu. Don ba ni da wani fata na shine kawai ya za a yi abin nan nan kusa. Ka gane dai.
To, Allah ya dafa ma ni dai abubuwan da suka ɗan rage kaɗan ina jin cikin 'yan kwanakin nan koyaushe za ku iya samun baƙi. Ina nufin lefen zai kammala za a kawo insha Allah.
Allah ya yarda.
Abin da kan kamar hannu.
Ka ga na ji daɗi.
Allah da gaske.
Sosai ma.
Anya ba zoliya ta yake ba kuwa.
Wallahi da gaske nake.
Alhamdulillah.
Kuma zan yi ƙoƙari na ga tunda tana son a yi abun a nan kusa. Zan yi ƙoƙari in na shiga nima in gaya wasu mama. A san yadda za a yi a tsara abin da a yi ba zai jima ba insha Allah.
To, gaskiya dai ya dai dace. Saboda buƙatar maje haji sallah. Burina dai in ga an wuce wurin. Eh?
Gaskiya ne. Haka ne ni ɗin ma.
Duk gashi nan abokaina yanzu wasu daga mai 'ya'ya biyu sai mai 'ya'ya ɗaya ni ina zaune har yaushe.
Ni ɗin ma haka domin ƙawaye na gabaki ɗayansu hankalinsu yana kan wannan abu. Ka san duk sun yi aure, ni kaɗai ce ban yi wasu wata Salima mu kaɗai ne sosai ma.
Ahab. A da Allah fa, Salima. Amma ita ma na ji kamar an ce bikin nata ya kusa.
To ka gani ƙila ma kusan ko a yi na riga nata ko a riga nawa sannan.
To tsaya ina wannan ƙaunin taki waccan ya sunanta Maryam take kowa?
Ita ce.
Ta yi aure fa.
Farkon wadda muka fara farkon haɗuwar mu da ke fa kuna tare da ita.
Muna tare, to yanzu ita ɗaya.
Kai. A ina a kin ga yanzu abin da za a yi, kina ji ko? Taƙaitawa za mu. Ki koma gida ki same su ki ɗan lallaɓa su. Kin gane? Eh?
Gaskiya ne, haka ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Wai kin san yanzu kiwon mutum ake ba dabba ba kuwa? Aisha, idan irin rayuwar ki nake son yi da tuni na daɗe a cikinta.
Oh, wace irin rayuwa ce tawa? Rayuwar.
Ke daɗi na da ke ba kya tsayawa ki saurari mutum ma abin da zai ce miki sai ki katse ni. Kin ga abin da yake haɗa ni da ke kenan.
Kin ga da Allah gafara can, da Allah da Allah ki saurara min haka. Sai ki adana gulmar ki haka ya isa.
Naji, ko ma me zaki ce min sai na faɗa miki. Kin san ni yanzu inda a ce irin rayuwar ki zan ɗauka. Wallahi Aisha da tuni na daɗe, sai dai ki biyo ni a baya, sai dai ki take min baya.
Dan Allah dan Annabi ya ishe ni, duk abin da kike faɗa tana yake shiga ya fita tana.
Wallahi ko ba zai shiga ta nan ɗin ba, ta can ɗin zai fita, sai na gaya miki. Rayuwa ce, kin san gidanmu gidan haya ne.
Saboda kina bakin ciki ina riƙe wayoyi kala kala, manya manyan wayoyi, shine zaki zo ki dinga bani wata gurguwar shawara ta banza da ta wofi taki. Kin daɗe kina yi, wallahi ya kamata ki sa stop haka. Ya kamata ki haƙura haka, ki ƙyale ni haka. Dan ba ji zan yi ba, da abin da kike faɗa tana yake shiga ya fita ta nan.
Ni ba ma ni da ita, ki ce ma ban da ita. Ki ce ma ban da ita, ba na miki bakin ciki in za ki ɗauka ni guda 10 ma, ni ba abin da zan ce miki. Kar ki manta a gidanmu gidan haya ne, babu kalan mutanen da babu. Ba kalar abubuwan da bana gani a gidanmu, amma bana sha'awar irin wannan rayuwar saboda ina ganin.
So gaskiya ne akwai bayani, na baka sai ka bani, ni da kai bai da sadan ba.
So gaskiya ne akwai bayani, na baki sai ki bani, ni da ke bai da saɗan ba.
Ta'ala wa barakatu, yan uwa da abokan arziki, ina muku fatan alkhairi tare da murnar shigowa wannan wata mai albarka, Ramadan. Duk da wannan wata mai albarka da ya shigo, wasu suka ɗan takaita da nishaɗantarwa da faɗakarwa sakamakon ana ɗan ɗaɗɗora wa'azizzika da faɗakarwa da nishaɗantarwa. Mu dai a wannan tasha ta DZ Hausa TV muna nan za mu ci gaba da ɗora ayyukanmu kamar yadda muka saba daga bakin jaruma.
Gaskiya ne.
DZ Hausa TV za mu ci gaba da nishaɗantar da ku da faɗakar da ku da nishaɗantar da ku da wa'azuzzukan ma. Duk ayyukan da aka san ana ɗora kafin zuwan Ramadan za a ɗora su a cikin wannan wata mai albarka. Mu ma muna tare da ku, kuna tare da mu. DZ Hausa TV.